Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin ra'ayoyin jama'a a BTV. Sunana Fa'iza Yakubu Aliyu mai gabatar da shirin. Inda a yau mun shiga cikin garin Kano, inda muka ji ra'ayoyin al'umma daban-daban dangane da auren zaurawa a Kano, wanda an daɗe ana yin shi. Wanda a sabuwar gwamnati nan kuma a kuma wannan shekarar ta sake aurar da wasu zaura. Hakan ya sa muka bazama cikin gari, cikin titi, domin mu ji ra'ayoyin mutane daban-daban game da wannan auren zaurawa. Ku biyo mu a cikin shirin domin jin ra'ayoyi daban-daban na al'umma.
Wannan auren zawara da gwamnatin jihar Kano ta zo ta yi muna, mun ji daɗi kuma muna ƙara jin daɗi. Kuma in Allah da nan da ɗan wata kaɗan ma za a ƙara ɗebo mutane, at least mutum 200 ko mutum 150 a daɗa aurar da su.
Wayannan abubuwa suna ɗaya daga cikin manufofinta: ba wa matasa jari, aurar da zawarawa, samar da aikin yi ga matasa da sauran abubuwa. Saboda wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci da wannan gwamnati ta gudanar.
Gaskiyar lamari, mu yanzu ba aure ba ne a gaban mu, a saman mana aikin yi, ayyuka samari, in yi so mu sai mu tattara kuɗin da za mu yi auren. Ai ba wai auren ne ba masu ba, ko kuma ba auren ba ne matsala.
Auren zaurawa da aka yi, ba za a ce ba a yi ba, amma kamar yadda matasa ake ta yawo, ana ta fama, wasu barace-barace, wasu suna son a ɗan taimaka musu ci gaba da karatun nan, wasu kuma sun gama karatun ma babu aikin yin.
Ai wannan aure abu da aka yi yayi daidai wannan. Inda kaga an rage zaman zaurawa da matasan masu ma, in matashin ma namiji ne bazawarin ne, kaga duk an samu wani sauƙi a ciki.
Eh, gaskiya abin da gwamnati ta ɗauka tabbas ta yi daidai, saboda wasu auren ya mutu kuma babu ta hanyar da za a ƙara yin wani auren da sauransu.
To ai shi sadaki a aure, duk wanda ya sani, in aka ce aka riga aka baka sadaki, ai ba shi zai riƙe ma aure ba. Tunda mafi akasari in ka riga kai aure, ka san zaka je ka nemi kuɗi, maybe kana duk wanda ma aka bashi mace, yawanci sai da aka je aka tabbatar da yana da sana'a.
Kai ne ba a koya ma kama kifi ba, sai a ce sai ka kamo kifi, to da za ka kama shi? Sannan an zo an ɗauki ta mace an baka, shin wace sana'a kake ba a sani ba, me kake yi ba a sani ba, an ɗauki wata 50,000 an baka, to 50,000 Allah na tuba.
Eh, sadaki 50,000 ya yi kaɗan. In dai ba wai duba aka yi aka ga shin wace sana'a kake ba, jarin naka mai yawa ne ko ƙalilan ne.
A'a, mu a wajen mu fahimta ta ni wannan abu yayi daidai, ba maganar ni a waje na wai ko sadaki yayi kaɗan ko bai kaɗan ba. Ai aure shi ba sadaki ba ne.
Saboda sadaki wasu sun ce baya yawa, yanayin ƙarfinka ko nawa za ka iya bayarwa. Amma don an ba da sadaki ₦50,000, ai bai kamata jama'a ku cece ku ce ba gaskiya.
Gaskiya a sabgar auren zawara, duk abin da gwamnatin jihar Kano ta yi, ta yi daidai.
'Yan matan su kansu barkatai ga su nan sun yi wa ba manema saboda matsin da ake ciki na rayuwa. Shine dalilin da isa ma ita gwamnati ta ga cewar yana da kyau su a tallafa musu da wani abu, su ma matan a tallafa musu da su riƙe kansu.
Hanyoyin kasuwanci an tattohe, an daddakushe. To wanda aure kuma wanda aure za a ce za a yi ma a haka wai dan ka ci gaba. In dai ana so ka ci gaba, gina ka ya kamata a fara yi. Saboda ai ita rayuwa foundation ake mata.
Alfanunsa ɗaya ne, idan kana da jari aka baka, alhamdulillah, in ko baka da jari akwai matsala. Kamar yadda ka sake ta, kamar yadda aka saki ka zo ka aura, to shi ma fa zai kuma saki.
To ai kaga mu yanzu ba mu faɗi wani kuskure ba, tunda mu ba mu ga kuskuren ba. Mu abun alheri muka gani gaba ɗaya.
Amma maganan aure a daidai wannan lokacin, gaskiya ni dai a tunanina ba shine daidai ba. Saboda tunanina gaskiya mutanen jihar Kano, kai ba ma iya mutanen jihar Kano ba, gaba ɗaya ma Najeriya, abin da ake buƙata gaskiya ba aure ba ne a daidai wannan lokacin.
To ka san shi ɗan adam a rayuwa a har kullum kowa da irin kalarsa da irin nazarinsa da irin tunaninsa. Ba zai yi wai ka ce wai in ka yi wa wannan daidai wannan ma kai ma daidai ba. Kawai dai mafi akasari dubawa ake a gani A cikin 100 kamar 70 da wani abu suna ganin muhimmancin abin, kuma wajen 99% ma suna ganin muhimmancin wannan auren zawarawa a jihar Kano.
Saboda haka duk abin da aka ce gwamnati ta zo da manufofi, ɗaya daga cikin abin da ta aikata a cikin manufofinta, kaga babu wani abu da za a ce ba shi da amfani.
Eh to, shi wannan aure abin da muke so dai a daɗa dubawa a ga shin yaya aikinka yake, shin gwamnati bayan wannan 50,000 ɗin za su ci gaba da maka assisting ne wani taimako ko kuma babu wani taimako? To fa idan babu wani taimako akwai matsala fa.
Amma fa da akwai zawarawa fa da yawa fa. Dan zan iya ce ma a kaso uku da wuya an kwashe kaso ɗaya. To gaskiya ya kamata gwamnati a ce akwai ɓangaren da ta ɗan duba, ba wai iya auren zawarawan ba. Saboda yanzu ana wani situation ne, ana yanayi fiye da tunani.
In Allah ya yarda, mafi shi aure, mutuwar aure ai kaddara ce. Mafi akasari in dai kuma ba wai mutumin da ya je ya nemi auren ba auren ya tafi nema ba, zalunci ne maybe ko kuma wani interest ne a zuciyarsa ko a ransa ya tafi neman auren. Daman ba auren ya tafi ba, amma in dai aure ya tafi kuma aka zo ya samu ya yi aure, in dai yana da sana'a suna zaune lami lafiya, in dai ba kaddarar wannan sakin ba ita ta zo, ba dalilin da za su zo a ce zawara za su zo su ƙara yawa.
Eh, a hakan ma alhamdulillah an samu raguwar, kuma aka ci gaba da hakan za a dinga ragewa ɗin. Idan an rage ɗin sai kuma a zo a kuma dubawa a ga ya za a yi.
A sannu a sannu, musamman wayannan da aka aurar ɗin nan, duk wani wanda ba shi da aikin yi a cikin wayanda aka aurar ɗin nan, mazansu da matansu, in Allah ya yarda suna cikin list ɗin wannan gwamnati, wanda daga an samu dama za a samar musu da gurbin da za su samu aikin yi insha Allah.
An yi auren mutum wajen ɗari nawa, kaga ai an rage ai. Wannan abu yayi daidai, babu abin da mu ce kawai sai dai wannan gwamnatin Allah ya taimaka ci gaba da wannan al'amarin.
To jama'a, da fatan kun bibiye mu cikin shirin kuma kun ji ra'ayi daban-daban, inda wasu ke ganin abu ne da ya dace, wasu kuma na ganin abu ne da ba ma shi ya kamata a maida hankali a kai ba. Akwai ɓangaren ilimi da sauransu, akwai matasan da suke gararan ba kan titi ba su da aikin yi, da ma aikin yi aka nema aka ba su da sana'o'i, ba wai a dinga yin auren zaurawan ba, inda wasu ke ganin an ma aurar da zaurawan to wani ma bai da sana'a, an mai auren ta ya zai ci gaba da wato ɗaukan ɗawainiyar iyalin, inda wasu ke ganin abu ne mai kyau zai rage zaune gari banza tsakanin maza da mata ko kuma yawon banza tsakanin mata idan aka yi hakan. To da fatan kun ji ra'ayoyin al'umma kuma kun gamsu da dukkan ra'ayoyin, ku tare mu a wani shiri.